أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، barkanmu da sake haɗuwa a nan masallacin Malam Hassan na Atoto, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, da ke nan a tsakiyar garin Abuja, unguwar Zonfo. Ci gaba da karatu da muke yi na hukunce-hukuncen da suka shafi azumin watan Ramadan, a wanda muka yi watake da guzurin mai azumi, daga littafin Almuntaka lil Hadisi fi Ramadan. Za mu tashi shafi na 71, Alƙublatu wal mubasharatu lissa'im, wato a sumba da kuma runguma ga mai azumi. Ana Aisha radiyallahu anha qalat, a hadisi na farko daga ummuna Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tace: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu wa huwa sa'im. Annabin tsira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi sumba alhali yana azumi, wa yubashiru, sannan yakan rungumi iyalinsa, wa huwa sa'im, alhali yana yin azumi. Walakinahu amlakukum li'irbihi, sai dai shine yafi kowa a cikin ku mallakar kansa. Wato wannan sumba ko wannan runguma ba zai sa shi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani abu ba. A wa fi riwayatin, a wata ruwayar, qalat radiyallahu anha: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu fi Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sumba a lokacin Ramadan, huwa sa'imun, yana yin azumi. Wa fi riwayatin lahu aidan, wata ruwayar tasa dai, qalat radiyallahu anha, tace: wa ayyukum yamliku arabahu, waye zai iya mallakar kansa, kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamliku arabahu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mallakar kansa. A sau da yawa masu yin ƙoƙarin inkari na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kawo shakka a ciki, ko kuma a ƙoƙarin ƙaryata wasu daga ciki, idan ana karanta irin wannan hadisan na ko sumba ko runguma ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ko wani abu akan maganar kusantar iyali, sai a dinga inkarinsu, ko wani malamin ma ya dinga cewa kamar rashin kunya ce, kai yanzu za ka ba da labarin yadda babanka yake yin sumba, ko yadda babanka yake yin runguma, ko yadda babanka yake kusantar iyalinsa. Sai su fito da abin a matsayin wani abin ƙyanƙyami wanda abu ne bai kamata a faɗa ba a jingina wa yin halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun manta cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makaranta ce ta rayuwa. Gaba ɗaya rayuwarsa da kwanciyarsa da tashinsa da cin abincinsa gaba ɗaya sunna ce. Ubangiji subhanahu wata'ala ya aiko shi ne don ya nuna mana yadda ake yin rayuwa. Kuma ire-iren waɗannan abubuwan wanda suka shafi iyali, tun daga kusantar iyali kansa, ko mu fito da abin fili mu ce jima'i, ko abubuwan da suke kusa da shi kamar irin sumba ɗin ko irin runguma na iyali, dole ne abubuwa ne wanda dole ɗan adam yana rayuwa da su. Gaba ɗaya na salima na ɗan adam, wato samun haihuwa.
Samun silsila ta ɗan adam gaba ɗaya, Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara ta ne ta hanyar kusanta, ta hanyar saduwa. To kaga kenan ashe matuƙar ɗan adam yana rayuwa, to lallai wannan kusan matuƙar ɗan adam bai yanke ba, to kusantar iyali da jima'i da abubuwan da ya shafi alaƙa tsakanin mace da namiji ba za su ƙare ba, domin yiwuwarsu ko samuwarsu shine tabbatuwar da samuwar shi kansa ɗan adam ɗin. To kaga ku tunda har rayuwa da wannan abun wajibi ne, to dole ne magabata su labarto mana ya yanayin mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take da mi koyi. An gane? Dan haka duk lokacin da ake karanta irin waɗannan hadisai, babu wani abu a cikin rashin darajawa ko babu wani abu a cikin rashin girmamawa a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbanta iyalinsa, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kusanta iyalinsa, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kaza da iyalinsa. Duk ana koya maka ne yadda ake yi. Dan idan ba a nuna maka yadda za ka yi ba, kaga ai za ka yi yadda me za ka yi yadda kake ganin ya dace ne, tunda abu ne wanda dole sai an rayu da shi. An gane? Na haka babu abu na ƙyanƙyami ko babu abu na jingina wani abu wanda bai dace ba ga fiyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake aibi shine a jingina wani abu na baɗala, amma da abin da ya shafi rayuwa ta iyali, to kaga wannan ba aibi ba ne, cikar kamala ce ma a ce mutum yayi aure. Ai ana cewa kamalan mutum ba ta cika sai yayi me? Sai yayi aure. Da girman malami, da za a ce malami ne kamar kaza, amma kuma sai ya gama karatu a ce sai dai malam ba shi da aure har yanzu, sai kaga gaba ɗaya ya zama tsirara. Idan mawadaci ne, duk wadatarsa, duk wadatar da Allah ya masa, idan aka ce ba shi da aure, sai a dinga ganin cewa ni'imar da Allah ya bashi bata cika ba. Idan basaraki ne, duk sarautarsa, idan aka ce ba shi da aure, sai a dinga ganin sa wani fanko, sai a dinga ganin sa wani solobiyo. Kaga ashe harkar auren, shi auren kamala ne, kuma duk wani abu da za a jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga rayuwar iyali, shi ma wani abu ne na kamala, wani abu ne yake tabbatar da cewa shi dan adam ne cikakke wanda ba shi da kowace irin tawaya. An gane? Wa fi riwayatin li Abi Dawud an Aisha radiyallahu anha, a wata riwayar ta Abu Dawud, Allah ya kara masa yadda, daga ummuna Aisha din tace: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluni wa huwa sa'imun wa ana sa'ima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sumbanta ta, shi yana azumi, ni ina yin azumi. Wa fi riwayatin Ibn Hibban, a wata riwayar ta Ibn Hibban, an Abi Salama ibn Abdurrahman an Aisha radiyallahu anha qalat: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu ba'd nisa'ihi wa huwa sa'im. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sumbantar wasu daga cikin matansa yana yin azumi. Qultu li Aisha: fil faridati wat tatawwu? A farilla da azumin nafila? Qalat Aisha: fi kulli dhalika, duka yana yi. Fil faridati wat tatawwu, a lokacin da yake azumin farilla da lokacin da yake yin tatawwu'i. Wa an Hafsa radiyallahu anha, ita ma matan manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, tace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana yuqabbilu wa huwa sa'im. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sumba kuma yana yin azumi sallallahu alaihi wasallam. Wa an Umar ibn Abi Salama, daga Umar dan Abi Salama radiyallahu anhu, annahu sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ayuqabbilu sa'im, mai azumi zai iya yin sumba? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: sal hadha. Manzon sallam ya ce masa tambayi wannan, li Ummi Salama kenan. Fa akhbaratu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna'u dhalik, sai ta bashi labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana aikata hakan. Faqalat: ya Rasulullah, faqala, sai ya ce: ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ai kai ba za a yi la'akari da kai ba. Wato sahabin yana kallon kamar zai iya rage ladan azumi. Allah ya riga ya yafe maka abin da ya gabata da abin da zai zo na zunubanka. Sai manzon Allah ya ce masa: ama wallahi, na rantse da Allah, inni la atqakum lillahi wa akhshakum lahu, ni na fici kowa jin tsoron Allah a cikin ku. Haka kenan da ba tsoron Allah ba ne da ba zai yi ba. Rawahu Muslim. A wani Umar Ibn al-Khattab, daga Umar dan Khattab, Allah kara masa yadda, qala: hashashtu, wato wata rana Na yi farin ciki ina yin azumi, wato farin ciki ya same ni, na samu annashuwa. Faqabbaltu wa ana sa'im, sai na sumbanci matata ina yin azumi. Faqultu ya rasulullah, sai na zo na ce ya manzon Allah, sana'atul yawma amran aziman, yau fa na aikata wani zunubi mai girma. Qabbaltu wa ana sa'im, na yi sumba alhalin ina yin azumi. Qala ara'aita law madmatta min alma'i wa anta sa'im, ya kake gani da za ka yi kuskuren baki kana yin azumi? Qultu idan la yadurru, sai na ce a baya cutarwa kenan. Qala fa fima, manzo Allah ya ce to taya zai cutar? An gane duk wannan hadisai nusus ne da suke ba mu labarin cewa wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi sumba ko runguma suna yin azumi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. Da kuma wasu hadisan da suke ba mu labarin cewa su matan manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi suna ba da labari cewa yana yi. Har ma wani cikin sahabbai ya zo yana tambaye, sai ya ce tambayi wannan ga iyalina, ta ba da amsa ta ce ya kasance salawatullahi wa salamu alaihi yana yi. Wato duk wannan yana nuna mana cewa sumba ko runguma ga mai azumi ba shi daga cikin abin da zai karya azumi. Kaga wannan zai ba mu amsar tambayar da wani bawan Allah ya yi a nan masallacin farko farkon azumi, ce shi ne yake tafiya a mota ko yana ana wani guri ne, sai waye wata mata ta bata, sai ya ɗauka sai ya riƙe ya aje, sai matar ta zo tana yin cigiya, ta zo tana yin cigiya, sai ya ce gata, sai ta tsalle ta rungume shi. To ya azumin sa yake? Kaga farin ciki ne ya sa me ta rungume shi. Kuma ita ma na tabbatar da cewa runguma da ta mai ba runguma sha'awa ba ce, runguma ce ta farin ciki kamar ɗan uwa, kamar ya yi mata wani abu wanda ta ji daɗi. To shi yake tambayar azuminsa. Kaga duk wannan nasoshi suna nuna mana cewa wannan baya cutarwa da azumi. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, zan ƙara maimaitawa, jingina irin waɗannan abubuwa ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na runguma ga iyali ko sumbanta baya cikin zance wanda yake da aibi. Dan daga cikin irin abubuwan da aka yi ta fama da shi da Abdul Jabbar, duk irin waɗannan hadisan sai ya ɗauko su, sai ya ce idan ubanka ne za ka faɗi yadda yake kaza, yake kaza, yake kaza da iyalinsa. To kaga wannan ba muhallin su ba ne ba. Gaba ɗaya nasali na ɗan adam ya ta'allaka ne ga aure. Sannan kuma duk irin waɗannan abubuwa na soyayya da kyautata wa iyali da zama da iyali har da ma saduwa da iyali abu ne larura na ɗan adam, abu ne wanda Allah ya halicci ɗan adam da shi. Allah ya halicci ɗan adam da buƙata ta abinci, ya halicci ɗan adam da buƙata ta sha'awa. Kuma wannan buƙata ta sha'awa ita ce take wanzar da tsatsan ɗan adam. Dan da babu auratayya babu saduwa, to da tsatsan ɗan adam ya ƙare. Sannan kuma siffanta mutum da aure ko siffanta mutum da iyali siffa ce ta kamala. Lokacin da mutum ya aure sai a ce alhamdulillahi wane ya girma wane ya cika. Lokacin da mace ta yi aure sai a ce alhamdulillahi wance ta yi aure wance ta cika. Don haka abu ne wanda dole sai an yi shi a rayuwa, kuma abu ne da yake da alaƙa ta addini. Don haka dole ne ya zamo shi fiyayyen halitta, ƙuduwa ne na halitta, dole ne ya gudanar da su ta yadda za a samu labari daga matansa, don in an zo ana tambayar yaya ake yi a addini, ya zamanto cewa an samu daga gurin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi ga yadda yake. Dan da babu a cikin musulunci to da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan da bata tabbata ba. Na'am. A wannan wata matsala ce daban, in mun gama ma zo kanta insha Allah ta'ala. An gane? To hakan a wannan duka kamala ce, cika ce ta addinin musulunci wadda sauran addinai ba su da shi. Ya ake kwanciya, yaya ake tashi, ya addu'ar kwanciya take, ya addu'ar tashi daga bacci take, ya addu'ar abun hawa, ya addu'ar sauka, ya addu'ar tarawa da iyali, duka sai da addinin musulunci ya gaya mana. In kai sabon aure ya za ka shiga ɗakin amarya, in ka shiga ɗakin amarya menene ya kamata ka yi, in ka tara da iyalinka menene wanda za ka yi. Duk manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi abubuwan da ba za a gani ba ana zuwa a tambayi matansa yaya sallallahu alaihi wa sallam yake, dan a nuna maka cewa duka waɗannan abubuwan addini ne, Kuma bautata wa Ubangiji subhanahu wata'ala ake yi da su. Kuma siffanta yadda manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi yake yi ba aibi ba ne ba, bal kamala ce ma wadda ke nuna cikar kasancewarsa ɗan adam cikakke, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya cika masa kowace irin ni'ima da Ubangiji subhanahu wata'ala yake cika wa ɗan adam. Duka ni'imar da ɗan adam zai samu, to wallahi in bai samu ni'ima ta aure ba, bai samu ni'ima ta iyali ba, to wannan ni'imar bata cika ba a gare shi. Shi yasa ko da Ubangiji subhanahu wataala ta shi siffanta aljanna, abin da aka siffanta shi mafi girman ni'ima a ciki shine hurul ain. Allah ka ba mu hurul ain. Mafi girman abin da aka siffanta aljanna da shi. To kaga wannan yana nuna cewa duka rayuwar dan adam da namiji, rayuwar dan adam namiji ba ta cika sai da mace, rayuwar mace ba ta cika sai da namiji. Na ka siffanta irin waɗannan abubuwan da hakaito su da labarta yadda manzon Allah salawatullahi wasalamu alaihi yake addini ne, haka kuma dole za a ci gaba bayanin su, dan shi gaba ɗaya da kwanciyarsa da tashinsa da maganarsa komai nasa addini ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. Da abin da yake salawatullahi wasalamu alaihi wahayi ne, addini ne. Abin da ya faɗa addini ne, abin da ya umarni a yi addini ne, abin da ya aikata addini ne, abin da aka aikata a gabansa bai hana ba shi ma addini ne. Ko sunna ta zamo ƙauliya, ya faɗa ya ce a yi, ko sunna ta zamo fi'iliya, haka ya aikata, ko sunna ta zamo taqririyya, an yi a gabansa bai yi inkari ba, zai ce na yi kaza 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 a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa lam yaqul shay'an, bai ce komai ba. Wannan abin ya riga ya zama addini, yana nuna cewa wannan abin daidai ne, dan baya yin shiru akan daidai salawatullahi wa salamuhu alaihi. Alfawaid wal ahkam, fa'idoji da hukunce hukunce cikin wannan nassoshi da muka karanta. Jawazul qiblati wal mubasharati lis-sa'im, ya halatta mai azumi yayi kiss ko sumba, wal mubashara ko runguma lis-sa'im sawa'an kana siyamuhu fardan am naflan. Wa fi ramadana wa fi ghairihi, watan azumi ne ko ba watan azumi ba ne. Lishabi ga saurayi, wa shaykhi ga matashi, idza amina ala nafsihi infilati shahawatihi, idan ya amince wa kansa cewa sha'awarsa ba za ta ƙwace ba. Wal wuqu'a fil mahduri, ya je ya wuce ya fada inda ba a so, min al jima'i na jima'i, wal inzali ko kuma inzali, huwa sa'im, alhali yana yin azumi. Da da yawa na san inda mutum ba lafiya ce ba shi da ita ba, daga runguma ba zai yi inzali ba, an gane, sai dai idan mara lafiya ne. To duk wanda ya san cewa shi in ya sake yayi to za a wuce gurin dogon lamari, to kar yayi. Kuma wannan yana daga cikin hikimar da za ka ga magabatanmu ba su cika yin azumi ga sababbin, ba su suka ba cika suka yin aure ga sababbin aure lokacin da azumi ya ƙure ba. Sukan yi ƙoƙari ya zamo sun ba da wata ɗaya kafin azumi ko biyu kafin azumi. Za ga yawanci in azumin ya matse sai a ce to a ɗaga sai bayan sallah. Kuma wannan yana daga dalilin da yasa kenan zaka ga ba a yin aure lokacin azumi. Duka ba wai dan bai halatta a yi ɗaurin aure ba ne lokacin azumi. A ya halatta, yanzu in aka bayan an sha ruwa aka ɗaura aure, ɗaurin aure yayi, ba abin da zai hana aure lokacin azumi. Amma wai gudun ɗokin kada azumin ya sa sabon aure ana cikin shauƙin juna, musamman ga sababbin angwaye wanda ba su taɓa aure ba, kowa yana shauƙi na juna, ya zamanto ana yin auren an shiga azumi, kuma azumin ya sa kaga an zo ana ta tambayoyi akan an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza a lokacin azumi. Na haka wannan rahusa ta tabbata ne ga wanda yake da tabbacin cewa ba zai iya mallakar sha'awarsa. الثاني المقصود بالمباشرة في الحديث التقاء البشرتين. Wato abin da ake nufi da mubashara a cikin hadisin shine a runguma ta fata da fata, kallamsi wa dhammi, kamar runguma ko hada jiki. Wala yuqsad bihi huna aljima, ba jima'i ake nufi ba, li'anna aljama'a mufsidun lisawm, domin jima'i yana bata azumi. Kan wani zo ya fassara mubashara a nan da cewa jima'i ake nufi, dan wani lokacin idan Larabawa suka ce mubasharar to suna nufin me? Suna nufin tarewa ko kuma suna nufin jima'i. Athalis, Fa'ida ta uku, idan qabbala as-sa'imu aw bashara zawjatahu bi lamsin aw dammin, idan mai azumi ya rungumi matarsa ta hanyar runguma ko shafa, fa anzala, aka samu matsala yayin inzali, wanda kamar da muka faɗa ba a cika samun haka ba. Idan haka ta faru, wa yumsik wa alaihi alqada'u, to a nan gurin zai riƙe wannan rana, ba zai ci gaba da cin abinci ba. Wa alaihi alqada'u, zai biya azumi, ma at-tawbati wal istighfar, da kuma tuba da istighfari. Kaifa wallahu ta'ala yaqulu fil hadith, yaya mutum zai aikata haka bayan Ubangiji yana cewa ya da'u shahawatahu, yana barin sha'awarsa, wa aklahu, da cinsa, wa shurbahu, da shansa, min ajli, saboda ni. Wa fi riwayatin wa yada ladhatahu min ajli, yana barin jin daɗin sa danni. Wa yada zawjatahu min ajli, kuma yana barin matarsa danni. An gane? To kaga wannan hukuncin shine malamai suke ɗauka suke yin kiyasi da shi akan wanda yake inzaya, wanda yake istimna'i. Hasan jarrabawar masu wanda Allah ya jarraba da istimna'i, yadda ka san amai ne. Duk lokacin da ya taso, to mai istimna'i sai ya shiga ban ɗaki ya je istimna'in nan. Wani a tsakiyar watan Ramadana zai shiga ban ɗaki sai ya yi me? Sai ya yi istimna'i. Wanda Allah ya jarrabe su da shi, da sun ga wata ta gifta shikenan sha'awa ta tashi, to sai mutum ya shiga ban ɗaki ya samu sabulu ko wani abu, sai ya ga mani ya fita a jikinsa, sannan ya hada, sannan zai samu nutsuwa. Kaga wanda Allah ya jarrabe shi da wannan, kaga shi ma zai riƙe ranar, sannan wa alaihi alqada, zai biya wannan azumin. Wasu malamai suka ce wal kafara, hadda kafara ma a wajen wasu malaman, sai yayi azumi 60. Sai mutum ya kiyaye, sai mutum ya kare kansa. Ai idan ba a ci azumi 60 ba, ba za su daina yi ba. Wa amma idza amza fala yufsidu sawm, amma maziyi baya bata azumi. Wala shay alaihi ala sahihi min qawli al ulama, maziyi baya bata azumi. Shine wanda yawancin mutane ba sa rabuwa da shi. Wani idan waya ma yayi da matarsa in ba sa ba sai yayi maziyi. Illa annahu yanbaghi lahu ijtinabul muthirat, sai dai abin da ya dace ga mai azumi, duk wani abu da ya san zai motsa masa sha'awa to ya nisance shi. Allati qad tusiluhu ila al-haram, wanda zai kai shi zuwa haramun. Gane? A arabi fa'ida ta huɗu, دلت الأحاديث على أن جواز القبلة للصائم ليست من خصائص النبي صلى الله عليه وسلم. Hadisan suna nuna mana cewa halaccin runguma ga mai azumi ko sumba bai keɓanta ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Akwai abin da khususiyya ne, shi manzon Allah sallam shi kadai ne Allah ya halatta masa yi, kama auren mata tara. A manzon sallallahu alaihi ya zauna da mata tara, to kaga baya halatta wani yau ya auri mata tara. Yana daga cikin khususiyar fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa inna ma hiya mubahatun lil umma, li umumi al umma, abu ne da ya halitta ga dukkan al'umma, bi sharti alla tuqiya fil mahdhur min inzalin aw jima', sai dai mutum yi ƙoƙari kai ya fada a mahzuri na inzali aw jima'i. Al-khamis, na fa'ida ta biyar, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ashaddu khashyatan lillahi ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa tsoron Allah, li'annahu a'zamuhum lahu ma'rifa, domin shine yafi kowa sanin Allah. Wanda yafi sanin Allah kuma shi yafi tsoron sa. Shi yasa Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, wanda yafi kowa tsoron Allah daga cikin malamai, daga cikin mutane su ne malamai. Haka ne har yanzu? Haka ne, an yi ko akwai gyara ko? Haka ne, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Haka ne, saboda abubuwa da yawa wanda gama garin mutane ba za su iya bari ba, su malamai suna bari. Kuma abin da yasa kuskuren malamai a yaushe fitowa fili fiye da wanda ba malami ba, saboda su ba a tsammanin kuskuren daga gurinsu. Shi yasa su idan suka aikata kuskuren sai ya zama babba, sai ya zama abin da za a yada a ci gaba da faɗa. To shi yasa koyaya to koya aka samu ɗigo ɗaya baƙi a jikin malami, to sai ya zama ya game jikinsa gaba ɗaya. A lokacin da wani wanda ba malami yana da irin wannan ɗigon guda 100 kuma ba a gani. Kuma har yanzu za ka ga duk inda aka je aka dawo dai, Za ka gani malamai suna ƙoƙari suna kamantawa a abubuwan da waninsu in shi ya samu dama ba zai kamanta wannan abun ba. Malamai su ma 'yan adam ne kamar sauran mutane, sannan suna iya yin kuskure kamar yadda kowanne mutum zai iya yin kuskure. Ana iya samun su da son zuciya, ana iya samun su da karkata, amma mai yiwuwa in sun karkata su suna dawowa. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifatun min ash-shaytani, haka Allah ya ce, wato wasu imani idan wani ɓangare na shaidani wanda suka yi tsoron Allah, idan wani ɓangare na shaidani ya dan zungure su, to sai su dawo, sai su dawo ga Allah. Allah ya samu dace. Da haka manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi shi yafi kowa sanin Allah kuma shi yafi kowa tsoronsa. Wannan yasa gwargwadon saninka da Allah, gwargwadon yadda zaka ji tsoron Allah, zaka ji shayinsa, gwargwadon sanin abin da Allah ya tanada, gwargwadon sanin tanadin da Ubangiji yayi, gwargwadon yadda zaka ji tsoron Allah. Allah ya samu dace. A yu'khadhu min al-ahadith wujubu tarki at-tanattu' wal ghulu. Za a cire daga cikin wannan hadisin a wajabcin barin ƙetare iyaka da gona da iri, wa i'tiqad anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam halla lahu taqbilu nisa'i wa huwa sa'im duna sa'ir al-umma, da kuma ƙudirin cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine ya halatta ya sumbanci matansa ba tare da sauran al'umma ba. Walidhalika, wannan yasa ghadaban nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya fushi lamma nuqisha fi dhalik, lokacin da aka tattauna da shi akan wannan, wa qala amma wallahi, na rantse da Allah, inni la atqakum lillahi wa akhshakum lahu, ni na fi kowa tsoron Allah a cikin ku, kuma ni ne na fi kowa saninsa. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji subhanahu wataala ya sanya mana a cikin mizani. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji subhanahu wataala ya yafe mana.